To, assalamu alaikum, sunana Injiniya Ma'az Magaji, ɗan sarauniya. Wannan batu na shekara 26 na demokuraɗiyya, mu a tunaninmu akwai jihohi da kuma wasu ɓangarorin Najeriya da za mu iya cewa sun cimma wani buri na matsakaicin ci gaba. Ba inda aka yi so ba, amma lallai in ka duba wato jihohi irin su Lagos da Akwa Ibom da wasu jihohi misali irin su Port Harcourt da kuma yanzu inda jihar Enugu da Anambra da Abia duk suka ɗau layi, dukkansu a kudancin Najeriya, za ka ga cewa sun fahimci me dimokuraɗiyya, me siyasa ko me amfaninta, kuma sun dace da gwamnoni wayanda suka sa wato ci gaban jihar su da ci gaban al'ummarsu, kuma a tunaninsu tattalin arzikin jihar su yana hannunsu. Tunanin duk da su da bunƙasa tattalin arzikin jihohinsu da rayuwar al'ummarsu shine suka sa gaba. Abin takaici shine yawancin jihohinmu na arewacin Najeriya, wato za ka ga cewa har yanzu ba mu gane cewa wato dimokuraɗiyyar nan wata dama ce da Allah ya kawo ta samun ci gaba da kuma wato raya tattalin arzikin jihohinmu da al'ummarmu ba. A yawancinmu mun sa kuɗin da muke ɗan karɓa daga gwamnatin tarayya a matsayin kawai kuɗin bushasha, kuɗin kashewa, kuɗin wato ta tara dukiya da sayan gidaje da dukiyar da ba za ta amfana wa kai da iyali komai ba. Yawancinmu mun sa wato mulki a matsayin wata fada ce wanda kawai 'yan fadarmu da 'ya'yanmu da iyalinmu za su zama wasu su bunƙasa su zama masu arziki. A wannan ba ƙaramar barazana ba ce musamman gare mu a arewa, saboda in ka duba inda wasu jihohi suka ɗauko layi da kuma kudancin Najeriya gaba ɗaya, to lallai za mu wayi gari cewa har yanzu mun dogara kacokan a kan 'yan kuɗaɗen da ake bayarwa wato daga federal government, wato gwamnatin tarayya. A maganar gaskiya shine wato lokaci zai zo wannan kuɗin da ake bayarwa za ka ga wato ko sun yi ƙaranci ko an daina ba da su. A jihohi da yawa za ka lura cewa wato tattalin arzikinsu ya bunƙasa, irin wato kuɗin haraji da suke tara ya bunƙasa saboda sun raya ɓangarorin wato kuɗaɗen shiga masu yawa, wanda za ka ga cewa ko da a yau an ce kuɗaɗen da suke samu daga gwamnatin tarayya babu su, to za su iya dogaro da kansu. Amma babu wata jiha ɗaya tak a arewa da ta ɗau wannan layi. Saboda haka fatanmu shine dimokuraɗiyya za a fahimce ta, za a gane cewa ba wai kawai wato dama ce ta samun mulki a bushasha, a ji daɗi, a ɗaukaka iyali da yara ba. A'a, magana ce ta tattalin arziki na al'umma da rayuwar al'umma, ilimi, harkar wato lafiya duk ya inganta. Kuma maganar gaskiya shine in ba mu fara zaɓo ingantattun mutane muna sa su a gaba a tsarin mulkin dimokuraɗiyya ba, to lallai za mu yi da na sani, dan Najeriya ba za ta ɗore akan wannan kashe maraba ɗin da ake na dukiyar ƙasa ba. Lallai akwai lokacin da zai zama wajibi kowane ɓangare zai kula da kansa. Saboda haka sai mun raya tattalin arzikinmu kamar inda lokacin su Sardauna suke, Allah ji kansu, lokacin su Sardauna tattalin arzikin arewa ya bunƙasa ƙwarai, wanda har suna ba da gudunmawa wajen ba da kuɗi wajen tafiyar da ƙasa Najeriya baki ɗaya. Shi yasa ake ganin mutuncinsu, ake ganin girmansu, kuma ake girmama su. Amma ba za mu zama almajirai muna karɓar kuɗi wasu ba, sannan ko muna cewa lallai sai an ba mu mutuncinmu. Lallai hannun da yake bayarwa yana sama da hannun karɓa. Wannan shine abin da muke fata demokuraɗiyya za ta zama mana, kuma za mu gane mu zaɓo mutane na gari mu ɗaura su akan mulki domin bunƙasa tattalin arzikinmu da kuma rayuwar al'ummar arewa baki ɗaya. Assalamu alaikum.